Assalamu alaikum jama'a. Saƙo ne faka-faka, don girman Allah a taimaka a yi sharing. Kai kan ma a yi sharing, in Allah da sai saƙon nan ya je inda muke son ya je. Ba da wasu muke ba, da manyan Faskari muke. Akwai Siraji Aliyu Daudawa, akwai su Wamban Faskari, akwai su Shehu Tsalha ciki, har uban nasu duk kwaraɗa. Dangin dun uwarsu, ni ne ɗan ɗa daga nan Doma bi Doma Alhaji Isan Gona. Don uwarsu, in dai sun haihu cikin uwarsu ba 'yan zina ba ne, ba 'ya'yan tsinu ba ne. In dai suna ma Allah don ƙaunarsu da uban da ya haihu uwarsu, yau yau ɗin nan su turo ɓarayi su ƙara su zo su tashi gaba. Daga bazara zuwa yanzu maganar da muke, ɓarayi sun zo garin na ya fi so 10. Don uwar 'ya'yan nasu na cikin daji Fulanin, su tambaye su sun taɓa shigowa cikin garin nan. Daga yau sai yau, duk ɗan Fulanin da ya ƙara tako ƙasan nan, ya ƙara shigowa nan, insha Allahu in dai mun ga shi sai dai uwar shi ta yi wani. An kashe ɗan Hilani ɗaya a Doma, sun turo an kashe mutum 22. To daga yanzu duk ɗan Fulanin da ya ƙara zuwa nan, in dai ya raɓo Doman nan, Doma ce, wallahi sai mun kashe shi. Wallahi sai mun kashe shi. Kai Siraji Ali da kai ke cewa ɓarayi 'yan Doma su suka toni Hilani. To yanzu maganar da muke yi, ga Alhaji Sama nan garin, uban me aka yi musu? Gashi yanzu sun zo sun kashe Alhaji Sama a nan bayan gida. Alhaji Sama iya ila suka tare ɗan ɗan Alhaji Isan Gona. Don uwan mutum, don uwarshi in ya isa, don uwarshi shi kwashen garwa, don uwarshi shi ma ku tura mai, idan sun isa su zo su babbake garin. Wallahi duk ɗan Hilanin da ya ƙara takowa nan area sai mun kashe shi. Wallahi da wulaƙanci gwara shahada. Muna nan daman ba dan noma muke tsayawa nan ba, mun tsaya ne don mu kare mu garin mu mutunci. Don uwarsu, daga Faskari, tun daga kan kansila har zuwa ciyaman, har ɗan majalisar jiha da na tarayya, duk gindin uwarsu na Katsina. Don uwarsu duk 'yan ta'adda ne, su ke ɗaure ma 'yan ta'adda gindi. Ya za a ce ɗan Hilani ya zo a kashe ɗan Hilani ɗaya, ku kashe a turo su da bakinsu suka ce duk wani ɗan siyasa da ya ce ba su san, bai san za su zo Doma ba, yi ƙarya yake yi. Kuma kwashen garwa da bakin shi waɗi zai iya rantsuwa da Ƙur'ani, ba wanda bai haɗi ma ba zai zo nan garin. Don girman Allah, idan sun isa, in a hannunsu rayuwarmu take yau ɗin nan, don Allah don Annabi kar su bari mu ƙara kwana ɗaya garin nan ba su turo an babbake nan garin ba. Na rantse da girman Allah, duk ɗan Hilanin da ya ƙara takowa nan garin, daga matanmu, yaranmu, kowa namu, mu nan garin gaba ɗayan mu ba wani ba kowa kwamandan yaƙi ne, ba wanda ba zai iya jan zuga a yaƙi ba. Don uwarsa hada makwabtanmu na kusa da mu, da kun haɗu mutum ya ce ma wai ya Kano, ya ina ne, muna gari damun ba inda muka je. Don uwan mutum, idan sun isa su turo Hilanin gobe. Kuma wallahi duk ɗan Hilanin da ya ƙara, ba ɗan ara ara ba, ba mai kiwon shanu ba, duk wanda ya ƙara raɓo garin mu, wallahi sai mun kashe shi. Sai dai in mun kashe shi a zo a kama ni kuma da nike wannan bidiyon. Don girman manzon Allah, in rayuwarku a hannuna take, kakku banni in kai gobe. Kar uban da ya banni in kai gobe. A shirye muke mu, ba a ci mu da yaƙi ba, da sasanci aka ci mu da yaƙi. Daga Faskari DPO ke kiran wayan Alhaji Sama ya ce ga barayi nan za su wuce da shanunsu, ka ai musu komai. Ni wannan bidiyon ma da aka saki kwanaki, ni na yi shi da hannuna. Saboda sewa aka yi mashin ɗaya ne da aka zo, mashin 30 ba wani abu ne suka zo. Ni na ɗauki bidiyon, bidiyon na nan na yawo. Ba a waccan Doma a inda aka kashe mutane aka yi shi ba, a nan Doma Isan Gona aka yi bidiyon, ni na yi shi. Don uwan mutum, idan kun isa, har kan Siraji Ali da kuke ta yaɗa Daudawa, har Daudawa na je na ji ‘yan uwanka suna cewa ‘yan Doma su suka ja Fulani, kuma ‘yan Doma tare su aka za a kashe, suka kashe shi. Mutum aka kashe a Doma, bindiga cewa aka tawaye, cewa suka bindiga ta ciyaman ce, kuma bindigar na hannun ciyaman ɗin. Kuma wallahi tsakaninmu da ku Allah ya isa. Za a je ranar gobe kiyama sai Allah ya tada mu gaban ku. Wallahi duk uban da ya san ya ɗauki haƙƙin mu. Kun san wallahi in dai da bakin wuta ne, Ƙur'ani Doma ba ta ratsuwa a suna. An yi faɗa a ya fi so 10 daga rani, daga azumin bara zuwa yanzu. Mun yi faɗa da ɗan Fulani wallahi ya kai so kusan 15. Ba su taɓa shigowa garin nan ba. A yanzu haka sun zo an ce mu rinka barin su suna shigowa. Dan Alhaji Sama ce duk ɗan Hilanin da ya shigo nan garin a kashe shi. Shine an haɗa kai da su an zo an kashe shi, da manyan Faskari aka haɗa kai aka kashe Alhaji Sama. Kuma wallahi wallahi ga bidiyo nan zan saki, idan kun haihu da cikin uwarku, in dai uwarku ba 'ya'yan zina ta haihuwa ba, don gindin uwarku ku sa a kashe ni yau. Ba uban da muke jin tsoro, mun cire wani tsoro. Mu daman rayuwar mu a fansa muka ba da ta a shahada, kowa ya sani. Idan ma mutum bai sani ba, don uwar shi ga ƙaruruwa na, kowa san waye ni.
Don uwan mutum yau in isa a samu gobe. Ka a sa a gobe ina son saƙon na je inda zan je. Duk uban da ya wasa ɗaga ma doma gidan Isan Gona ƙafa, Allah ya tsiye mai albarka, daga rayin dajin har ɓarayin cikin gari na Faskari. Har ɓarayin cikin gari na Faskari. Saboda wallahi duk abin da ɗan Hilani zai zo yi nan, girman manzon Allah da hannun 'yan Faskari. Inda 'yan Faskari nan gabanmu, Alhaji Samana waya da DPO Faskari. DPO ke cewa wucewa za su yi, Alhaji Sama ke cewa ga yanan sun dawo ta gabas. Wannan bidiyon da aka yi, in mutum ya saurara, Alhaji Sama zai ci ana ci, mutane za su ji wanda aka kashe. Alhaji Sama yana cewa ga sunan sun dawo ta gabas da gari. Har cewa suka yi in an yi harbi a an in sun yi harbi su kashe mutane. Duk uban da ya fasa kama mu, ko kuma in an ga hilanin ba za su iya tada garin ba, don darajar manzon Allah a turo jirgi daga Katsina ya tashe mu. Yanke shi don uwan mutum.